Assalamu alaikum, barkanmu maza da mata. Sunana Rahama Umar. A yau mun ƙara dawo muku da wannan shirin namu mai suna In Kaji Wane. A yau babban baƙonmu shine
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdulaziz AZ.
To, Abdulaziz AZ. Barkanka da zuwa wannan shiri namu mai suna In Kaji Wane.
Yau barkanki da aiki.
Yauwa. To, Malam Abdulaziz AZ, muna so ka ba wa masu kallo takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum. Kamar da yadda na faɗa, sunana Abdulaziz AZ. Haifaffen ƙaramar hukumar Gwale. Na yi firamare dai a wata makaranta a Gwale, Tajwidul Quran. Na yi secondary a Goron Dutse. Sannan na yi makaranta
University?
A wannan FC, College of Education, na yi FC. Inda na gama FC 2012 insha Allah. Na fara harkar fim ina tunanin tun ina secondary nake zuwa, irin akwai yayanmu wanda yake editor, Ahmad Daneji, mai Daneji Studio. To muna zuwa wajensa, akwai abokina Hamisu Mutu, muna zuwa lokacin yana waƙa Mu Je na Gudu, I think tun 2004 ne ina tunanin. Mu Je na Gudu muka zauna da su Ibrahim Bala, aka yi click dai haka haka aka taho muka gama secondary. Abin da ya bai kankama ba sai wajen 2007. Wajen 2007 muka zo muka kama yi sosai. Wajen 2008 na fara producing din fim ma. A lokacin na yi wani fim, Rayuwar Ɗan Auta, irin comedy film ne. A lokacin bayan shi na yi wani Shagwabar Ɗan Auta. To 2010 to 7 din ina editing still. Ina editing. Wajen 2012 na zo na buɗe ofis ina lokacin da aka yaye ni daga wajen mai gida na Ahmad Daneji. Na buɗe ofis ina, na samu na fara yin ayyuka dai kamar yadda dai mutane suke gani.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, dan bamu lokaci, muna nan dawowa.
In ka ji wani baban za ba a sha dare ba a sha rana. In ka ji
To, Malam AZ, a taƙaice dai muna so ka yi wa 'yan kallo bayani, shin menene editing?
Editing a taƙaice shine kamar bature abin da yake cewa removing errors. Ka cire abubuwan da suke ba daidai ba. Editing shi yana wani abu ne wanda za a kawo wasu abubuwa wanda ake so ka cire, ka fitar da shi ya fita daidai da yadda ake so ya fita. Abu ne kamar ke ce za a kawo miki abubuwa a ce ki zo ki shirya su. Duk da editing yana da fannoni da yawa. Akwai editing na rubutun magana, akwai editing, yana da fannoni sun fi bila adadin. Amma dai a taƙaice editing abin da yake nufi ka ciccire abubuwan da yake ba daidai ba kawai shine editing. Shi kuma editing ɗin film shine abu yana da ajujuwa da yawa. Kamar misali akwai za ka fara daga copy, za a zo first cut, za a zo abin nan polishing, za a zo abubuwa su gyaran sound, su color grading, akwai abubuwa da yawa, su graphics. To abin yanzu duniya ta waye, mutane sun waye, in ka ba su abubuwa a taƙaice ma za su fahimci menene editing. Ba kamar da da mutane sai ka zo kana ta gaya musu a'a mu muke cire action da sauransu. Yanzu duk mutane sun san a'a me editing, me position ɗinsa. To wannan shine editing dai a taƙaice.
Malam Abdulaziz AZ, kai ne wanda kake editing ɗin fim ɗin Labarina shekara da shekaru. Wani ƙalubale kake fuskanta a fannin aikinka a cikin wannan shekarun?
To, duk abin da za ka yi kowanne akwai ƙalubale. Ƙalubale kamar yanzu misali series film ba kamar ba daidai yake da feature film ba, ba daidai yake da film ɗin da za a zo a yi shi rana ɗaya a tafi ba. Kamar yadda kika faɗa, ni nake editing ɗin Labari Na shekara da shekaru. Yau mun kai almost shekara 9 da wani abu da fara editing ɗin Labari Na. Mun kai wajen shekara 9. To abu ne wanda kake yin sa yau da gobe, kullum sai ka yi. In ka ce za ka faɗi ƙalubale ma wani ba zai faɗi ba. Saboda wani ka ma manta da shi. Amma abin da zan iya gaya miki a taƙaice, shi ƙalubalen editing yana zuwa da wahalar aikin da aka kawo ma. Yanzu misali, in ma'aikatan da kake aiki da su in ba su da gogewa, za ka sha wahala da su sosai. In suna da gogewa, team ɗinku ya zamto irin strong, za ka samu sauƙi.
To kamar misali team ɗinmu, mutane ne wanda kowa ya san me zai yi. Ana samun sauƙin ƙalubale akan wanda za a ga wani bai san ya zai ɗauko kaza ba, ya zai kaza, ya zai kaza. Shi editing ana faro shi ne tun daga location, especially in director ya san me yake. Akwai daraktocin da suke tafiya ayyukansu, za ka ga suna tafiya da editing ɗinsu. Me da editing ɗinsu, wajen recording ɗinsu, sun san me za su ɗauka wanda editor ba sai ya sha wahala ba.
Me za su ɗauka.
Kin ga kamar shi Malam Aminu Saira, in zai ɗauki fim, yawanci fina-finansa yana ta in dai shi zai yi recording scene, za ki ga wannan scene ɗin ya ɗauke shi da kana gani ka san wancan mashin ko kamar shi kin ga Malam Aminu Saira, kamar shi kin ga Malam Aminu Saira, in ya zai ɗauki scene, yana ɗaukar scene kamar daga irin ya san me zai ɗauka, wanda kawai editor ma in ka zauna da shi ka san hannunsa.
Wahalar da editor ba.
Da yake duk editor da ke gani, duk wanda yake aiki da shi yau da gobe ya san hannunsa. In ka san hannunsa, akwai abin da ma baya buƙatar ma ya ma bayani, saboda already ka san hannunsa, shi ma ya san me ya ɗauko. Kin gane?
Eh.
Akwai kuma daraktocin da zaka zo ka samu, su kuma wani sai ya kira ka a waya ya ma bayani, wani sai kun zauna da shi zai ce ma, a'a, ga yadda na ɗauko abuna, ga yadda nake so, ga yadda nake so. To editor inda ya fi samun shan wahala in ya zamto ba shi da alaƙa da director.
Alaƙa mai kyau da director.
Yawa, eh, a director ma ya bashi lokaci su zauna, in bai samu wannan lokacin ba yana shan wahala. Sai kuma wahalar da za mu fiye samu, akwai abubuwan da za ga ana samun su wajen recording. Wasu da yawa za ga ana recording, za ga mutum, musamman ma kamar sound men ɗinmu da muke da su yau, eh, wani yana da matsalar in ya ji issue ba zai gaya ma ba.
Soundman,
Ba zai gaya ma akwai issue, a wannan ya sa rigarsa tana gugan mana sound, a wannan cable ɗin ba shi da kyau.
A canja.
A canza. Wani sai ka zo kan gaba aikin, in baka wasa ba sai dai a ADR, saboda time ɗin da ake yin wannan recording ɗin, shi ya ji issue bai ce a gyara ba. Sai ka zo sai kai ta shan wahala, ya za a nemo actor a ADR, waye waye, something like that. To irin wannan matsalar muna samun ta. To amma alhamdulillah, da hankali kana gaya musu, a wani an samu matsala waje kaza, ka gyara mana ita, muna samun ta. To ni dai irin waɗannan matsalolin na fi samu. Na wannan ba wannan ba, gaskiya ban fiye samun wasu matsaloli ba, tunda ina da enough time da nake aikin. Bani da wani cunkushewar lokaci.
Baya ɗaukan maka lokaci sosai.
Yana ɗaukan min lokaci ai, ba za ka yi editing ɗin series ka ce baya ɗaukan lokaci ba, kusan satin ka kullum akan sai yake ai.
Masu kallon mu, bari mu je mu dawo.
In ka ji wani ba banza ba a sha dare ba a sha rana. In ka ji
Barkanmu da dawowa, masu kallon mu. Malam AZ, a cikin wannan masana'anta namu, za a iya cewa editors suna shan wahala sosai.
Sosai.
Because za a iya yin sati 2 ana ɗaukan film series, maybe season 1, biyu, uku hakan nan. To sai kaga editor ya sha kaman wata 2 bai gama aiki ba. Kuma bayan ya gama, sai kaga biyan da za a masa ko ba za ma a biya sa ga baki ɗaya ba. Wannan matsalan ta ya kake ganin za a shawo kansa?
To wannan matsalar matsala ce wacce na san tana faruwa. Editor jigo ne a cikin jigon ma'aikatan fina.
Ma'aikatan fim.
Ma'aikatan, in aka ce editor, wani ɓangare ne na harkar fim. Dole sai da editor za a yi. To abin da yake faruwa sometimes, ni kin ga bana facing wannan problem ɗin. Wai ni irin wai a'a, wai in yi aiki a hana ni kuɗi na ko wani abu, bana facing. Kafin ma in yi aiki ma ni sai ka bani kuɗi na. Zan yi ma aiki. Haka tsari na yake shekara da shekaru. Haka kuma nake tafiya. Amma na san ana yin wannan problem ɗin, ana samun wannan problem ɗin. Amma abin da nake jan hankali ga editocinmu, ka gane kai wani talent ne da Allah ya baka, bai zama a banza ba.
Sosai.
Abu ne ƙwaƙwalwa ce, aiki ne na ƙwaƙwalwa. Yau da gobe wata rana akwai lokacin da ƙwaƙwalwarka za ka ta gaji, ba za ka iya ba.
Ba za ka iya ba.
Kuma kana da abubuwan da kake da su da yawa a rayuwa.
Gaskiya.
Maybe kana da family, Maybe an baka da family, kana da plan ɗin family. To idan baka yi planning a rayuwarka ba, to zaka zo ka samu kanka lokacin da zaka tausaya wa kanka. Me planning? Ka yadda Allah ne yake bayarwa. In mutum ya kawo ma aiki, ba rawar kafa aiki ba, mai ciniki da kai, nawa zan ma aiki? Eh, a kaza za mu. To shikenan, ina da tsari, zaka ban 50% na aiki na, in na gama ka ban 50%. Eh, in na yadda da agreement ɗin nan, me haka? Amma a'a, ni tsari na zaka ban 100% ɗin kuɗin aiki na, ni kuma zan gama ma aikin ka lokaci kaza. To sai ka, in kuka yi haka, kun san agreement kuka yi. In mutum bai cika ma agreement ɗinka ba, sai ka bi hanyoyin da zaka bi ka karɓi haƙƙinka. Kin gane?
Na gane.
To amma yanzu misali sai a kawo ma aiki, sai ka ja baki, sai ka shiru. Wani ko ciniki ba ku da shi. Me yasa? Ba business kuke ba?
Gane.
Ku yi ciniki da mutum, a'a, ga abin da zan biya ka, ga abin da zan, yaushe zaka bani kuɗi na? A'a, lokaci kaza zan biya ka, fine. In kun yi kun gama aka, za ku fi mutunci ma.
Sosai.
Saboda shi ma ya san ya biya ka, shi zai tafi free.
Ya fita haƙi.
Yawa, kuma mai bi gobe in yayi aiki zai dawo wajen ka, saboda ya san ba wani bashi a kanka. Amma in ka bar shi ya tafi da bashin ka, gobe ba zai dawo gunka ba. Zai tafi wajen wani ne, shi ma ya aje mai bashin. To wannan problem din ba problem din, ni ina ganin na editoci ne, namu ne na editoci. Mu za mu kare wa kanmu mutunci. Sana'a kake, kana aiki, aikin nan da kake yi baka da rayuwar da ta wuce shi.
Babu.
To in dai ka san baka da rayuwar da ta wuce shi, ya kamata ka inganta shi. Bai kamata wai ka zo irin kamar kowane jiha aka yi ma ka tafi ba. Irin kawai duk abin da aka ce kawai a wani ungo aiki, ba ciniki ba komai, a kawai a tafi kawai, mun gama mun gama, a shikenan. A wannan ba daidai bane ba.
Takaice dai yanzu kana so ka ce editoci su tsiya su san value kansu kenan.
Yauwa.
Saboda sai sun san value kansu za a san value su.
Duk wanda bai san, in yanzu misali in ni ban san mutuncin kaina ba, akwai wanda zai san mutunci na?
Babu, gaskiya.
To kai zaka nuna wa mutane ga tsarin ka. In mutum ba zai yi da kai ba, kana tunanin a kana gudun a in wane ya tafi zan rasa. Me yasa baka yadda da Allah ba?
Gaskiya.
To in wanan ya mutu fa, ba za ka yi ba?
Za ka yi.
To ba haka ake rayuwa ba. Na yadda ni editor ne, eh, kowa zai yi. Kai in ma mutum bai kawo ma aiki ba, ɗauki kamera ka je ka nemo content, ka zo ka sa a YouTube ko wani platform, ka samu kuɗi da shi mana.
Gaskiya.
Ai kana da talent.
To, Malam AZ, bayan editing da ka shigo kana a harkan fim, akwai wani ɓangare na harkar fim da kake ganin da shi kai ba editing ba?
Ina son editing sosai. Kin gane?
Na gane.
Kuma ɓangaren da nake tunanin in yi ba editing ba, ina yi yanzu. Kuma abu ɗaya ne, aiki uku ne mutum ɗaya zai iya haɗa su.
To wace ɓangare ne wannan?
Yawwa, ka'ida idan za ka fara harkar fim internationally, za ka dole in kana editor sai ka koyi kamera. Sai ka koyi directing. Abu ukun nan sai ka haɗa su. To ina so in koyi kamera. Amma still yanzu ina directing. Akwai abubuwa, akwai tallulluka na da yawa da yake ni gaskiya na fi son directing ɓangaren advertising.
Advertising. Na gane.
To akwai tallulluka na da yawa ni nake directing na abuna, saboda na fi samun abin da nake so. Kin san editor in zai recording ɗin abu, yana recording ɗinsa ne yana ganin sa akan timeline ɗinsa na editing.
Sosai.
Yana kallon me output ɗina, ko da frame tun a wajen shooting ka san me frame ɗinka.
Me frame ɗin.
To tun kafin ka zo duk ka yi nazarci wannan. To wannan shine ɓangaren da dole sai ka hada da shi in kana so abin ka ya tafi daidai.
Sosai.
Ko da ba za ka yi na kuɗi ba, ka yi don editing ɗinka, saboda editing ɗinka yana buƙatar ka san menene wasu abubuwa na direct.
To na gane. Malam AZ, yanzu dai a taƙaice muna so ka faɗa mana fim kaman guda biyar da kai editing da kake alfahari da su.
Fina-finan da nake alfahari da su da na editing, ina alfahari da Ya Daga Allah.
To, ɗaya.
Ɗaya. Ina alfahari da wani fim, Munafikin Mata.
Biyu.
Akwai wani fim, Yar Aiki. Ina alfahari da shi. Sannan ina alfahari da Uwa Uba Labari Na. Oye, kin yanzu na lissafa miki wajen shekara 10 ana aikinsa.
Ana Aikinsa, shi kaɗai.
shi kaɗai. To ina alfahari da shi.
Gaskiya ne.
Da kuma duk fim ɗin da na editing ina alfahari da su. Amma wayannan su ne wayanda kika ce lissafo miki, iya, amma duk fim ɗin da na editing, kowane iri ne, ina alfahari da shi.
ne dai To, masha Allah, haka ake so.
Kamar yadda ka faɗa, kun ɗauki tsawon shekara 10 kuna aikin Labarina. Shin wannan aikin Labarina yana baka daman ka yi wasu ayyukan ko kuma dai shi kaɗai kake yi?
Ai ba zai zama shi kaɗai nake ba, ina yi wasu ayyukan nawa mana. Amma 70% na ayyuka na ya cinye.
Ya cinye.
Eh, Labari na ya cinye 70%. Ina ayyuka na, ina ayyuka sosai. Ina fita ma in yi shooting talla, in yi wasu abubuwan, duk ina yin ayyuka na.
To, masha Allah. An kafa ƙungiyoyi na editors da dama a baya. To amma me yasa ba a zuwa ko ina sai kaga ƙungiyoyin sun rushe? Me kake gani yake jawowa matsala?
To, ina ganin a society ɗaya muke da ke.
Tabbas.
Kullum abin da yake ba mu matsala a rayuwar mu rashin haɗin kai. Duk abin da aka zo society ɗinmu, I'm sorry to say, mutanen kudu ma sun fi mu haɗin kai. Ya kamata mu zama muna da haɗin kai kuma mu yarda da shugabanci. Ba iya ƙungiyoyin editors ba, duk ƙungiyar da ke ka sani a Kannywood ana samun wannan matsala. A wannan matsalan ma ake. In an fara tafiya, an fara tafiya, shugabanci sai zo ya rauni. Abin da yake jawo mana raunin shugabanci, akwai mutanen da ba za ka iya tsawatar musu ba, ba za ka iya saita ba, ba za ka iya samun haɗin kai da su ba. In mutum yanzu a society ɗin nan mutum ya fi ka kuɗi ko ya fi ka ƙafa ko ya fi ka wata ɗaukaka, sai ya zamto ko da shugabansa ne kai ba ka juya shi ba.
Shi ne a gaba dai.
Eh, to in dai ya zamto babu shugabanci, komai kuɗin kan ana da ƙungiya, yau a ce muna da ƙungiya ta kaza ta editoci, duk kuɗin edita ya kamata in ƙungiya ta ce a bari, a bari.
Sosai.
Kin gane?
Na gane.
Duk ƙungiya misali ta producers, duk kuɗin producer in ƙungiya ta tsawatar mai ya bari, ya bari. Ko kuma wata ƙungiya ta Kannywood wacce take general kamar irin su Mopan, ya kamata a ce in Mopan ta ce kaza a bari. In actor ne, duk kuɗinsa, duk ɗaukaka san aka ce mai karkai kaza, ya zamto ya bari. In bai bari ba, a hukunta shi, ya hukum kuma ya zamto ya hukuntu, ba wai a hukunta shi a baki ba. To wannan abubuwan su suke ba mu matsala a ƙungiya, rashin haɗin kai da rashin ita kanta girmama ƙungiyar. Duk gaba ɗayan ƙungiyoyin ake ta faɗa a baki amma ba a san amfaninsu.
To, mun gode da ansa wannan tambayan. Masu kallon mu, bari mu ɗan je wani hutun wani lokaci, muna nan dawowa.
In ka ji wani ba banza ba a sha dare ba a sha rana. In ka ji
Barkanmu da dawowa, masu kallon mu. To Malam AZ, nan da shekara 5 kana ganin editing wani matsayi za ta taka ko wani matsayi kake gani editors za su iya kaiwa?
To, nan da shekara 5, abin da nake hasashe, kowane edita in ya san me yake yi, ya wuce wajen da zai wahala. In ya san me yake yi. Saboda ai opportunities suna zuwa da yawa. Edita fa za ka iya bawa kanka aiki. A yanzu, da ne edita ba za ka iya bawa kanka aiki tunda baka da platforms ɗin da za su biya ka. Yanzu ba akwai platforms da yawa da za su biya ka. YouTube zai biya ka, Facebook zai biya ka, akwai wuraren da za a biya ka da yawa. Idan baka da abin yi, ka ɗauki kamara ka je ka ɗauko abubuwan da za ka ɗauka, ka nuna wa duniya. Ya zamto dai kana da tunani, kar ya zamto irin kowane shirme kake ɗauka, ya zamto kana da tunani. Kamar yanzu misali abubuwan da suke faruwa da mu a matasanmu a social media. Sai ki ga, I'm sorry to say, na rasa gane matasan arewa ne ba su shirya wa rayuwa ba ne ko menene. Matashi za ki gani ka zo kana da followers da yawa suna bin ka, amma sai an yi wani abu na shirme ko na wani abu na wanda yake trending, sai ku ɗauko shi, sai ya zamto a'a, wai shi za ka yi ko wani shirme ko wani irin habaici ko zagi, ko lokutan da 'yan siyasa suka ga dama aka zo a watsa muku abin da a watsa muku, ku zagi wannan, ku zagi wannan, ku zagi wannan. Me yasa ba za ka gane kai kana da value ba, wannan abin da kake zai baka kuɗi? Yanzu misali, a let's say ma sama nan maƙotan mu kudu, akwai wanda editor ne, yana zaune zai ɗauki kamara, zai tafi daji ya je ya ɗauko weather ko tsuntsaye ko wani abu. A Europe duk ana wannan. Ka je ka ɗauko wani abu, ka zo ka yi documentary akan wani abu, ka saki, zai baka revenue. In ya baka revenue, za ka samu kai rayuwarka ta mai sauƙi.
In kuma editing ɗin mutane za ka yi, nan da shekara 5 girman industry ɗin da kake ciki shine girman sana'arka.
Girman sana'a.
Eh, amma in kana updating, misali in zamani ya zo kana tafiya da shi, Yau to za a girma da kai.
Kana tafiya da zamani.
Kuma ba wai iya tafiya da zamanin ba, a'a, in kana tafiya da zamani ya kamata ka rinka updating na komai. Price ɗin aikin ka ya rinka canzawa.
Sosai.
Lokacin da abu yake ƙara, ayyuka suke ƙara girma, lokacin kana ya kamata ka ƙara Da akwai abubuwan da duk babu su yanzu a editing.
Kai ma ya zama kana canjawa.
Da lokacin baya duk ba a yin su a editing, yanzu ana yin su. To bai kamata a ce price ɗin da ake da shi da babu wayannan abubuwan ba ya zamto daidai yake da price ɗin yau yanzu da Ake da abubuwan da ana ta samun updating wasu abubuwa.
yanzu da ake da abubuwan da ake buƙata.
Da ƙaramar kwamfuta zaka siya ta yi ma editing, yanzu ba ita zaka siya ba. Wasu abubuwa yanzu software, sai ka editing da software wajen kala nawa, ka tafi nan kai wannan aikin, ka tafi nan kai wannan aikin, ka tafi nan kai wannan aikin. To duk wasu abubuwa ne wanda suke an samu ci gaba. To amma ya kamata komai ya rinka ci gaba.
Ya dinga sauyawa da lokaci.
Lokaci zuwa lokaci a rayuwarka.
To, mun gode. To masu kallon mu, da fatan kun saurari wannan shawarar da Malam AZ ya bayar kuma ku yi amfani da shi. Bari mu je mu dawo.
In ka ji wani ba banza ba a sha dare ba a sha rana. In ka ji
Mutum biyu tsakanin Ahmad Daneji ko Malam Aminu Saira, zaɓi ɗaya.
To ai ba ɗaya suke.
Ai ɗaya aka ce ka zaɓa.
A'a, ai ba ɗaya suke. Akwai a batun biyu da kika tambaye ni. Akwai uba, kin gane? Akwai mai gida a ciki. Kin gane? To yanzu misali Ahmad Daneji a editing shi ya samar da ni. Ni ban iya editing ba, ban san komai a editor ba, Ahmad Daneji ne ya mun komai a editing. Shi kuma Malam Aminu Saira shine mutumin da ya riƙo career ta muka to har muka zo na. Kin gane? Duk wani ƙoƙari da wani taimako da zai ban da support da wani motivation ya bani har na zo na. Kin gane? To shi Ahmad Daneji ubana ne, shi kuma Malam Aminu Saira mai gidana ne.
To yanzu aka ce ka zaɓa tsakanin uba da mai gida, wa za ka zaɓa?
Za ka zaɓi uba.
Ka ba mu ansan ka kenan.
To Ahmad Daneji na zaɓa.
Shi ka zaɓa kenan.
Yau eh.
To a shi kenan. To Malam AZ, mun gode da amsa gayyatar mu. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode.
To masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da Abdulaziz AZ. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu dinga kawo muku wannan shiri namu mai suna In Ka Ji Wane duk wata ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf Ɗan Mama. Ku yi liking, ku yi subscribing. Mun gode. Assalamu alaikum.